Gwamnatin Tinubu na shirin kawo ƙarshen biyan tallafin lantarki da take yi ita kaɗai. An ɗage zaman sauraron shari'ar tsohon gwamnan Kano, Ganduje, kan zargin badakalar kuɗi. Jam'iyyar ADC za ta kawo ingantaccen shugabanci a Najeriya, in ji Ladan Salihu. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ce daga shekarar 2026 ba za ta ƙara ɗaukar nauyin tallafin wutar lantarki ita kaɗai ba, sai an raba shi tsakanin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Darakta Janar na Ofishin Kasafi na Tarayya, Malam Tanimu Yakubu, ya ce umarnin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne domin a bayyana kuɗaɗen tallafi, a bi diddiginsu kuma a hana su zama bashin ɓoye a kasuwar lantarki. Yakubu ya bayyana cewa duk wani mataki na rage farashin wuta yana nufin tallafi, kuma dole ne a fayyace wanda zai biya kuɗin. A cewarsa, sabon tsarin ba hukunci ba ne, illa daidaita alhaki domin kowa ya taimaka wajen samar da ingantacciyar kasuwar wutar lantarki da kariya ga masu rauni. Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta shigar da ƙara a Kotun Ƙoli domin ƙalubalantar ƙarar da Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio ya shigar, tana mai cewa ƙarar ba ta da tushe kuma ɓata lokacin kotu ce. Natasha ta ce kotun ɗaukaka ƙara ta riga ta kammala sauraron shari'ar tun Nuwamban 2025 kuma ta tanadi hukunci. Don haka zuwa Kotun Ƙoli a wannan lokaci na nufin tsoma baki cikin shari'ar da ke gudana. Shari'ar ta samo asali ne daga dakatarwar Akpoti-Uduaghan a Fabrairun 2025, wadda kotun tarayya ta soke a Yuli 2025, amma rikicin ya ci gaba yayin da ɓangarorin ke neman hukunci na ƙarshe. Babbar Kotun Jihar Kano ta ɗage sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar, Abdullahi Ganduje, da wasu zuwa ranar 15 ga Afrilu domin sauraron dukkan buƙatun da ke gaban kotun kan zargin almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa ana tuhumar Ganduje tare da mai ɗakinsa Hafsat Umar kan tuhume-tuhume 11 da suka shafi cin hanci, haɗin baki da karkatar da biliyoyin naira, tare da wasu mutane da kamfanoni da ke fuskantar irin wannan zarge-zarge. A zaman kotun, ɓangarorin shari'a sun shaidawa kotun cewa sun shirya ci gaba, inda lauyoyi suka gabatar da buƙatu daban-daban, lamarin da ya sa mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage shari'ar zuwa 15 ga Afrilu domin sauraron su. Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ta sanar da cewa an maido wutar lantarki gaba ɗaya a babban ofishin jakadancin Najeriya da ke Pretoria, Afirka ta Kudu, bayan biyan basussukan kuɗin wuta da aka biya wa hukumomin yankin. Tun da farko, magajiyar garin birnin Tshwane, Nasiphi Moya, ta bayyana cewa an katse wutar lantarkin ofishin jakadancin ne sakamakon rashin biyan kuɗin amfani da wuta. Sai dai kakakin ma'aikatar, Kimiebi Imomotimi Ebienfa, ya ce jinkirin amincewa da kasafin kuɗin ƙasa ne ya haddasa matsalar. Ma'aikatar ta ce bayan shiga tsakani da tattaunawa da hukumomin Afirka ta Kudu, ofishin jakadancin ya biya basussukan da ake bin sa, lamarin da ya sa aka sake haɗa wutar lantarki domin ci gaba da ayyukan ofishin ba tare da tangarɗa ba. Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa tana da tsari da mutane masu nagarta da za su kawo ingantaccen shugabanci da mafita ga matsalolin Najeriya. Ladan Salihu ne ya bayyana hakan yayin da yake hira da gidan talabijin na Channels. Ya ce ADC na da kyakkyawan manufa wanda za ta kawo kyakkyawan shugabanci, gaskiya da ci gaban ƙasa idan aka kwatanta da manyan jam'iyyun da ke mulki. Ladan Salihu ya jaddada cewa Najeriya na buƙatar sabon salo na shugabanci da zai mayar da hankali kan inganta rayuwar talakawa, yaƙi da cin hanci da rashawa, samar da tsaro da bunƙasa tattalin arziki. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Tinubu na shirin kawo ƙarshen biyan tallafin lantarki da take yi ita kaɗai. An ɗage zaman sauraron shari'ar tsohon gwamnan Kano Ganduje kan zargin badakalar kuɗi. Jam'iyyar ADC za ta kawo ingantaccen shugabanci a Najeriya, in ji Ladan Salihu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.